بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Har yanzu muna nan a cikin suratul Rahman, wanda jiya mun kwana aya ta 18. Yau a cikin yarda Allah za mu tashi aya ta 19, inda ne Allah subhanahu wata'ala yake ta lissafin ni'imomi waɗanda ya ni'imta mu bayan shi da su, musamman mu mutane da aljanu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da cewa marajal bahraini yaltaqiyan. Ubangiji madaukakin sarki ya aiko wasu al-bahraini maraja bi ma'ana arsala. Subhanahu wata'ala ya aiko wasu al-bahraini, tekuna guda biyu ko gulaba guda biyu, al'abba wal milha. Akwai ɗaya gulbin na ruwan daɗi ne, ɗaya gulbin mai gishiri gishiri ne. Yana daga ruwa ta Allah, sai zan Allah ya aiko su tare tere suke. Yaltaqiyani suna a haɗuwa. Wannan ɗaya ɓangare na dama ruwan na daɗi ne, ɗaya ɓangaren hagu na gishiri ne, amma wuri guda suke gudu kuma. Duk yana cikin cikar ikon Allah subhanahu wataala. Sai ya zama yaltaqiya suna ta haɗuwa fi ayi aini, a cikin ganin ido, duk wanda zai gansu ga su. Wannan gefen ruwan daɗi ne, wannan gefen ruwan gishiri ne, amma kuma babu inda suke shiga juna. Shi ne yaltaqiya suna ta haɗuwa suna gudu, kowa yana a bisa saitin shi, kowa ne yana akan layin shi. Bainahuma barzakhun, amma tsakanin ruwan daɗi. Me ma'ana ara aitaka? Abin da ce ma'ana saboda tsura. A hada ladhi karramta alayya, yanzu wannan ne ka girmama a kai na kace ya bi ni. Ka ji wannan kafirci, ka ji wannan fitsara. Amma a lokacin da ya ce rabbi fa anzirni, ƙaramin shaitani a shi kaga duk da haka ta an kewaye an kewayo, ya gano ba ne mai karɓa addu'a sai wa, kuma dole ya zo ya rusuna ya ce rabbi. Menene ma'anar rabbi? Ya rabbi, ya Allah. Kaji.
Duk da haka ya dawo yana rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. To Allah ina roƙon ka bani, ya san ashe ba shi ke bari kai ba, bai isa ba. Amma a cikin wannan hali ne ya zo roƙi Allah yana cewa rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun, Allah ka bani, ina roƙon ka bani har zuwa tashin kiyama. Sai Allah ya ce mishi innaka minal munzirin, an karɓa ma, to an karɓa ma shi na addu'a ba zai yi. An fahimci ma'ana. To sai suna ganin komai laifinka, amma ba laifi gabatar da istighfari. Gabatar da istighfari, amma in kin roƙo Allah to ka roƙi wa? Kai bawa in ba ka roƙi Allah ba za ka roƙa. Ba ne mai wanda a cikin ɓacin rai da baƙin ciki inda bai wanda irin wanda bai da abin roƙo sai ɗan adam abin halitta shi. To wannan kullum yana cikin baƙin ciki da damuwa. In ya zan kai kullum wanda kake roƙo ɗan adam, wallahi ba ka rabuwa da baƙin ciki na har abada. Ba ka rabuwa da duhun zuciya. Don ko ya ba ka wata rana wata rana sai ana. Wallahu yakdibu in tarakta su'alahu wa Ibnu adama hina yus'alu yakdabu. Shi Allah san da baka roƙe shi ba yake fushi, amma ɗan adam in ka cika roƙon shi ne zai hasala. Da ka ji ka sallama mu wani ya ce a ce ba ku ce na ita. Ai ka gane ma'ana ko? Da ka sallama wani ya ce ku ce na fita. Ko bacci nake yi. Ya gaji ke. Shi yasa wani malami yake cewa walau su ila nasu turabu la aushaku idza qila hatu an yamallu wa yamlaku. Ko ƙasa ka ke roƙon mutum kullum ka ce ba ni ya duka ya danka ƙasa ko a ƙofar kowane gida akwai, a gidan kowa akwai, ta inda ba ya share ta ba. To wani malami ya ce ko ƙasa kai ke roƙon mutane kullum kullum ka ce wani ɗan yabe sai ya duka ya danko ya baka, gobe ka dawo ji wata sai ya ce ha Allah za ka iya duka da kalan ai ka iya duka. Ƙasa ba cikin ajiyu ne yake za a yi da ita ba, duka yake danko ya baka, amma wallahi in ka ce kullum shi za ka roƙa ya baka, wata rana ina kila hatu an yamallu sai sun kosa wa yamma sun hana sun ce duka ka diba da kanka mana. Ba shi kaga mafita guda ce ka roƙi Allah. Mu dage a ƙofar Allah da roƙo. Inna la yuhibbul mulhina fi du'a, Allah yana son masu nacewa da addu'a, ai ta addu'a. Kamar da wannan ayat tabbatar muna man fis samawati wal ardi, duk abin da ke cikin sammai da kasai ya tsaru yana roƙon Allah. Kullu yawmin, kowane lokaci ko Ubangiji fi sha'anin yana cikin wani al'amari. Amrun al'amari ne yuzhiru, ai amrin al'amari ne yuzhiru ala waqti ma qaddara. Allah yana bayar da al'amuran shi ne kullun a bisa daidai da yadda ya kaddara shi fil azal a cikin azaliya ta Allah. Min ihya'in, kullum ana cikin rayawa yake, wa imatatin da kashewa, kullum an haihu, kullum an mutu. Haka ne kuwa ga wani kullum an haihu, kullum an mutu. Wa izazin, kullum an samu girma, wanda ya samu matsayi, wanda ya samu ɗaukaka, wanda ya yi girma. Wa idlalin, wanda ya wulaƙanta, an sauke wani, wanda ya rasa. Idlal kenan, duk cikin aikin Allah ne. Kullum cikin rayawa, kullum cikin matarwa, kullum cikin buwayarwa, kullum cikin kaskantarwa. Wa igna'in wa idalin, Allah kullum cikin wadatarwa yake wadatar da wasu, kullum cikin rasa wasu yake. An ce sanda duk wani ya kwanta, lokacin wani kuma ya tashi, sanda ka rasa lokacin kuma wani ya samu, sanda ka samu shi kuma lokacin wani ya rasa. Duk wannan aikin Allah ne. Wa ijabati da'i, da addu'ar mai addu'a, wa ita'i sa'ilin, da ba mai roƙo abin da yake roƙo, wa gairi zalika, da wani wannan. Fa bi ayyi ala'i, da wani ni'ima ne daga cikin ni'imomin ubangijin ku, tukadzibani, kuke karyatawa, ya ku mutane da aljanu? La bi shay'in min ni'amika rabbana nukazzibu wa lakal hamd.
سنفرغ لكم أيها الثقلان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض، من أقطار السماوات والأرض فانفذوا، لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Bayan da Ubangiji madaukakin sarki ya ce Man fis samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'an. To akan kaddarawa kamar wani ya ce ka amma Allah yana aiki, Allah yana aiki, Allah mun gode. Sai Allah ya ce sana lakum, ayyuka za mu kare da ku, za a yi da duk a kare ko za a yi gama ba. Sai Allah ya ce sana lakum, za mu kare da ku kwata kwata, ai sana sun ne isabikum, duk wannan abubuwan kuma za mu kare, ba wai kun sha ba ne ba. Duk wata ni'ima da muka yi mutum ba wai mushi ba ne kawai, za mu tayar da ku mu muku hisabi a kanta. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im. Sai an tambaye ku ranar alkiyama akan kowace ni'ima. Al-Imam Qurtubi ya ce hatta ranar da mutum ya shawo sai ya samu wata bishiya ya zauna ya sha inuwa, sai an tambaye shi wannan ni'imar da ya sha, wannan inuwar da ya sha ya ba da haƙƙi da godiya Allah ko bai ba da ba. A shi ko akwai aiki. To Allah ya kamar nufi. Ubangiji ya ce sanan muku lakum, za mu ƙare waɗannan ababe na ku gaba ɗaya, sanan sun ne hisabikum, kuma za mu rubi muku hisabi. Ayyuhan takalani, ya ku nauya ya biyu, al-insu wal jinnu, su ne mutane da aljanu. Idan aka ce at-takalani ana nufin mutum da aljani waɗanda suke da attakalifu shari'iyya, wanda suke da nauye-nauyen shari'a. Idan aka ce alkaunani ana nufin gidajen duniya da lahira. Dama ababen uku ne, sai a ce alfariƙani, ko a ce altakalani, ko a ce alkaunani. Idan aka ce altakalani mutane da aljanu. Idan aka ce alfariƙani larabawa da gobayi, larabawa al'ummu wal ajam, wato larabawa da gobayi. Kun gane ma'anar larabawa da gobayi? Wato wata hikima ce ta malaman musulunci. Wato larabawa da gobayi, larabci shine yaren Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine yaren Alqur'ani, shine yaren aljanna a aljanna. To duk yaren da ba shi ba bauci ne, yaren manala ne kadai Hausa. To shi yasa sai a ce wato Hausa da bauci, ma'ana shi larabci shi kadai ne Hausa, ina fata an gane. Shi da sai a ce alfariƙa ne, jama'a biyu, watan jama'ar menene larabawa, Hausa ke ita alfiyu, ita an hikima wata gobayi. Amma wanda an cewa da gobawa ne ana ne yi wakila ko wani ko har kai ba Hausa gobawa ne, dan Hausa bauchi ce, dan ba Hausa ba ce. Hausa yara ne Muhammadu shi ne Hausa, shi ne hikima. An fahimci ma'ana. Don haka ne sai a ce larabawa da me da gobayi su ne alfariƙani. Alkaunani kasantattu biyu, duniya da lahira. Altakalani nauya ya biyu, ma'ana waɗanda ke da nauyin shari'a. An fahimci ma'ana masu ɗauke da nauyin shari'a su ne mutane da aljanu, su ne Allah yake magana su ne sanan ku kula kuma ayyuhan takalan fa bi ayyi ala rabbikuma, da wanne ne daga ni'imomin ubangijin ku tukaddibani kuke karyatawa ayyuhan takalan, ya ku mutane da aljanu? La bi shay'in min ni'amika rabbana nukadibu falakal hamd. Ya ma'ashar aljinni wal ins, ya ku taron aljanu da mutane, in istata'tu, in kuna iyawa, an tafudu na ku fita min aqtari samawati, na sassanin sama, wal ardi da sasanin ƙasa, fanfudu to ku tahi. In kuna da wata mafita da za ku ji ku za ku je ku tsere makamu na Allah, ku tsere mai hisabi na Allah, to ku tafi. Akwai la tanfuduna, ba inda za ku je ku tsere illa bi sultani, sai da ikon Allah. Ba inda za ku je ba ikon Allah, babu inda za ku je ba ikon Allah, ko a saman ko a ƙasa ne. Aka ce Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala a lokacin da a Rabitatul Alamin Islami an zo ana tattauna a lokacin turawan Amerika sun ce suna son su yi kumbo abin da zai je sama a je duniyar wata. To sai malaman musulunci na duniya na wannan lokaci suna ta gani, suna ta sun yi saɓani, suna ta taraddudi, wata tsakanin yiwuwar haka ne da me da rashin yiwuwar yin haka ne. Ya za a ce wai a cilla a shiga sama har a je duniyar wata? Abu ne da bai yiwuwa, abu ne da bai yiwuwa. An gwada amma man gawa ga mawaƙi ganin Nijar ya ce kasu jawo mana wata ita na abubuwa da yana ganin wani abu ne da bai yiwuwa misali. To sai aka kirawo mitin na Rabitatul Alamin Islami. To da aka zo aka yi mitin, ana malamai suna ta tattauna, wani wasu suna ta ganin ai abu ne wanda yake mustahili, ya kura a ce a shiga duniyar wata. Shi bayan da Allah ta'ala ya ce shi ko yana ganin zai yi ai haka. Aka ce kamar yaya? Ce to ai Allah ya faɗi wannan alƙur'ani.
Suka ce ina cewa ce Allah subhanahu wataala ya ce ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqdaris samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bi sultan. Ba ku iya tafiya sai da sultan. Wallahi sai wani cewa haka sai suka duba wata takarda suka ce to ai wannan kumban sunan shi sultan ne. To inda sultan ne yake ana iya zuwa sai da wani dalili ko wani izina ko wani umarni ko wata hujja daga Allah. To wannan wani ilimi da wata hujja da Allah ya ba su za su iya zuwa. Ba su je duniyar watan ba, sun je sai suka sallama wa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Illa bi sultan kenan. Wai na ɗaukar wannan ma'ana. Ma'ana ta biyu kuma duk inda za ku je iko ne na Allah. Gama daga kuke kawo gari, inna rabbaka la bil mirsad. Duk inda ka je na Allah ne, Allah yana tattala na kuma dakata. Ina fatan an fahimta. La tanfuduna, ba za ku tsere ba, ba za ku zarce ba, illa bi sultan, illa bi sultan, sai da hujja, bi quwwatin wala quwwata lakum ala zalika, ba ku da wannan iko sai in Allah ya ba ku. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wanne ne daga ni'imomin ubangijin ka tukaddiba, ubangijin ku ku biyu tukaddiba da kuke karyatawa ya ku mutane da aljanu? Yursalu alaikum ashwadu min nar. To alhamdulillah, ana min lokaci yayi, za mu tsaya ana abin makaranta daidai. Allah ya karɓa mana da muke kuskure ya yi mana, ya fahimtar da mu daidai ba mu ikon gyarawa kuma Annabi sallallahu alaihi da alqur'ani.
Allah ya saka da alheri. Akwai saƙonni kuma da tambaya. Da farko, matar marigayi Malam Aliyu Ibrahim ta tura sadakar motoci, tana bara addu'a Allah ya kai rahama gare shi kuma ya gafarta wa mahaifanta da yannanta da ƙanwarta Hindatu. Kuma tana roƙon malam ya addu'a Allah ya ba Malam Alhaji Mustapha lafiya.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa mata wannan sarƙa ta kawo, kuma Allah ya kai ladar ga ruhin Malam Ali, Allah ya gafarta mishi. Malam Ali shi ma yana cikin ƴan uwa waɗanda amintattu kuma cikin manyan ƴan kwamitin wannan tafsir da muke shekaru 10 da suka wuce. Addu'a tana kan mu tashi ko yaushe, to balantana kuma ta nema. Muna roƙon Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya sa ya je hutu, Allah ya ƙara kyauta makwancin shi, Allah kuma ya ji kan mahaifanta, Allah ya ji kan yannanta, Allah ya ji kan ƙanwarta da ta ce Hindatu, Allah ya gafarta mata, Allah baya yanta Alai Mustafa lafiya, shi ma mun mishi addu'a kwanan baya da yana cikin laziman sauraron halarta wannan tafsir Alai Mustafa Bala. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya bashi lafiya cikakka, al'umma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Wani bawan Allah ya tura sadaka 200 yana bara addu'a Allah ya kai ladar ga mahaifinsa.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya karɓa mishi, Allah kai ladar wannan sadaka ga mahaifin mahaifin shi. Ubangiji Allah ya kyauta kwanciyar shi, Allah ya haskaka makwancin shi, kuma alaihi sallama da alƙur'ani da iyayen mu baki ɗaya.
Wannan tambaya yake da shi ce algawar malam, ya halatta in bi limamin sallah alhali yana biyan maza, ko ina iya sallah ta ni kaɗai?
A'a, ka fito ka bi shi, ka bar shi da Allah. In abin da ake faɗin haka ne, tsakanin shi da Allah. An ce ittabi'u imamakum fa inna alaihi ma alaihi wa alaikum ma alaikum. Ku bi limamin ku, duk abin da yake kan shi na nauyi yana kan shi, bai shafe ku ba. Duk abin da yake kan ku na nauyi yana kan ku, bai shafe shi ba. Abin shi bai shafe ka ba, abin ka bai shafe shi ba. Ka bi shi kamar shi da Allah. Amma in kana kokanto ne akwai wani masallacin da ba wannan ba don ka samu natsuwa, kuma wannan ba laifi. Amma ka ce ka zauna gida, watan ba kyau mutum ya ware zan bai jami'i. Abdullahi bin Abbas ma cewa duk wanda ya rayu yana sallah ba tare da jami'i bai da sallah ne gaba ɗaya. Ya ce mufariqul jama'ati fil nari. Faqad ata ya ƙari ko ji Shehu ma yayan Qurtubi cewa ya zo daga an Ibn Umar ne, an ibn Abbas ata ya ƙari mufariqul jama'ati fil nari. To shine ai ya zo ga sanan Abdullahi ibn Abbas, duk wanda bai sallar jami'i dan wuta ne, ko da yana shi Allah bai so, saboda ana son yin jami'i ne. Don haka ne in ba wani masallaci sai shi, zo ka bi shi muddin yana la ilaha illallah. Allah manzo Allah sallallahu alaihi ce sallu khalfa man qala la ilaha illallah, sallu ala man qala la ilaha illallah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah in ya mutu ku bi shi sallah. Duk wanda ya ce la ilaha illallah wuce gaba ku bi shi sallah. Sai dai dada wanda yake kallon kai ba musulmi ba ne ba. To yana kallon kai ba musulmi ba ne, ai ku ga bi sallah aikin banza ne. Amma in dai ya yarda da kai musulmi ne, ni wallahi azimi duk wanda ya yarda ni musulmi ne zan bi shi sallah. Ko yana irin fahimta ta ko bai irin fahimta ta, in dai ya yarda ni musulmi ne, alhamdulillah. Saboda manzo sallama ya ce sallu khalfa man qala la ilaha, duk wanda ya ce la ilaha ku yi sallah bayan shi. Amma in mutum na jifar ka da kalmar kafirci, ka tabbata ko bai bin ka sallah ko bai bin wani ka, to kamar yana cewa kai ba musulmi ba ne ba. In ka bi shi sallah kai yarda da musulunci shi, ka yarda da kai rashin musulunci kai kenan. To Allah ta'ala ya kare. Amma don kaba'ira kabira irin wannan ne, kamar yadda yake cewa din, wallahu alam, ko sani ba.
Amma kamar yadda ya ce ne in ta tabbatu haka din, to ya bar limamin da shi da abin da yake yi da shi da Allah ya bi shi sallah. Amma in akwai wani wurin da ba wannan ba don ya samu natsuwa, da ma yuribuka ila ma la yuribu. Ko da ke mi an kokonta abin da manzo Allah ya ce kai, manzo Allah ya ce kai wanda ya ce la ilaha illallah kamar shi da aiki. Ittabu imamakum fa inna alayhi ma alayhi wa alaykum ma alaykum. Ku bi limamin ku duk abin da yake kan shi na laifi yana kan shi, abin da ke kan ku yana kan. Abin da an na laifin ma mu bai shafuwar liman, abin da an na laifin liman bai shafuwar ma mu. Sallah ta hada su ayi a watsi, sauran ayyuka kowa ya je ya kama gaban shi. Wallahu a'lam.
Iyalan Alhaji Sani Mai Bulawa sun aiko da sadaka suna barin addu'a Allah ya kai ladar gare sa.
To Ubangiji Allah ya karɓa musu, Allah ya kai ladar ga ruhin Alai Sani mai kula musu, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya kare kyauta makwancin shi, dukkanin ayyukan shi na alkhairi Allah ya karɓa mishi, kurakuran shi Allah ya yafe, al'umma alaihi sallallahu da alqur'ani.
Sai takarda daga hukumar Hizba. Ce hukumar Hizba ta jihar Zamfara na sanar al'ummar musulmi matasa maza da mata cewa hukumar za su ci gaba da gudanar da aikin su na tsarin shari'ar musulunci musamman a masallatai lokacin gudanar da sallar tahajjud da itikafi da kuma sauran wurare daban-daban yadda aka saba. Don haka hukumar Hizba tana sanar da al'ummar musulmi cewa a ci gaba da gudanar da aikin za ta ci gaba da gudanar da aikin ta kamar yadda ta saba. Sanarwa daga jami'in hulɗa da jama'a na hukumar Hizba Islamic Service.
Muna goyon bayan wannan aiki na ta 100% cewa a yi horo da alkhairi a hana mugun aiki, lalle ta kai su ma mai duk inda ta ga abin da Allah a ta kawo da shiya kuma, amma a ji tsoron Allah a yi ba sani ba sabo. To Allah ya shirya al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Aslih ahwal muslimin. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. Guda sunanta jannatu adinin, aljannar kusanci, wal ukhra ɗayan kuma jannatun na'imi, aljannar ni'ima. Ila zan jannatu adinin ita ce aljannar kwana, jannatun na'imi ita ce aljannar gadira. Mu ba gade ba, ta ce ta ni'imomi ne za a je a holi a shakata. Allahu akbar. Sannan aka ce tsakanin kowace aljanna da ƴar uwarta tafiya shekara 100. Tsakanin ɗayan aljanna da ta biyu tafiyar shekara 100, kuma duk filin nashi ne. Eh, kuma shekaru 100 irin na can ne, wanda ke da yini ɗaya fi yaumin kana miqdaruhu 50,000 sana. Yini ɗaya na alƙiyama kwatankwacin shekara 50,000 ne na nan duniya, yini guda. To a irin wannan yin nan ne za a haɗa shekara 100 tsakanin ɗayan aljanna jannatu adini da ɗayan aljanna jannatu na'imi. Ai shi yasa Allah ya ce fa man zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faza. Ka duk wanda aka nisantar da shi ga barin wuta aka shigar da shi aljanna ya samu babban rabo. Wallahi ya tsira, ya samu babban rabo. To Allah kai mu ka ba mu wannan babban rabo. Al'umma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, wato da wanne ne daga ni'imomin ubangijin ku tukadzibani kuke karyatawa ya ku mutane da aljanu? Zawata afnanin, sannan su waɗannan aljannatai guda biyu ma'abuta iniyoyi ne, suna da inuwoyi. Aksanin ma'abuta rasu, an fahimci ma'ana. Jam'u finanin, wato jam'i ne na finan. Afnan jam'i ne na finanu, finan finan kamar a ce zulal da zilal, an fahimci ma'ana. Don haka nan afnan ana nufin ma'abuta inuwoyi, ma'abuta fulawoyi. Kamar dai yanzu da muke ganin gidaje na ƙasaita na duniya, ba za ku ga an sa irin fulawoyin nan ba, ga su nan sun yi sama ko ina da kalaluwan itatuwa. To haka aljanna can ake kwaikwayo, amma mutum yana son ya gani to ya je aljanna ne. Da aka Isra'i da Miraji da manzon Allah sallallahu alaihi da manzon Allah ya ziyarci aljanna, wanda kusan dukkanin malaman sira sun tabbatar da wannan. Hatta Ibnu Qayyim al-Jawziyya ya kawo wannan a cikin littafin shi Ar-Ruhu, a littafin shi Ar-Ruhu, Ibnu Qayyim al-Jawziyya a cikin littafin shi Ar-Ruhu ya kawo wannan magana da zan yi na a duba. Yake cewa game da fulawoyi na aljanna zawata afnanin ɗin nan, yake cewa sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ziyarci aljanna, ba ne mutum sallallahu alaihi wasallam, sanda ya je rangadi aljanna, shi kadai Allah ya ba ko cikin annabawa da manzanni, ya je rangadi ya ga aljanna da abin da a cikin da komi nata. To a nan ne ya ga Annabi Ibrahim. Wasu suka ce a rangadin aljanna ne, wasu suka ce a'a, a daren Isra'i da Mi'raji ne inda Allah ya tara masu Allah ya tara mishi annabawa, al-anbiya'u jami'uhum ahya'u lamma atal baital muqaddas ja'u salla bihim wa hum ladayhi ila kana al-imama wa kulluhum ma'muma. To bayan an ƙare sallah ɗin nan ne Annabi Ibrahim ke ce ma Annabi Ibrahim kenan Khalilur Rahman yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sun gaisa, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaida mini da al'ummarka. Annabi Ibrahim ke ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake bashi saƙon gaisuwa zuwa gare mu, ya ce ka gaida mini da al'ummarka. Ibnu Qayyim ya kawo shi a cikin abu, ya ce ka gaida mini da al'ummarka, sannan ka sanar da su cewa aljannar da Allah ya musu tanadi, watan abin da addashanta fulawowin cikinta rubutu suke da shi na subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, su ne fulawoyi. Fulawar aljanna wanda a gidajen yan aljanna, fulawar ta yi rubutun subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Wata ƙasa ta duniya zaka je ka isko fulawa da wannan? Sai dai aljanna. To shi ne fulawoyin azkar, su ne fulawar aljanna. Kuma ya ce kuma ka gaya musu cewa ita wannan aljanna ɗayi batu turba, wato ƙasar ta mai daɗin ƙamshi ce. Ƙanshin ƙasar aljanna yayi ƙanshin almiski daɗi. Ƙasar mata aljanna inda ake takawa kamar yadda ta fi turare ƙamshi. Yace ka gaya musu haka. Annabi Ibrahim ke ba Annabi sallallahu alaihi wasallam saƙon gaisuwa da saƙon wannan albishir na al'umma na wannan aljanna. Allah ka samu cikin ceton sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. To shine zawata afnanin, fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wanne ne daga ni'imomin ubangijin ku tukadzibani kuke karyatawa, ya ku mutane da aljanu? La bi shay'in min ni'amika rabbana nukadzibu falakal hamd. Fa bi fihi ma aynani tajriyani. Sannan bayan waɗannan kayoyin na ni'imomi, to fihi ma aynani, ai fil jannati aynani, akwai ainani, wato mare mare ruwa, idanun ruwa, idanuwar ruwa guda biyu, fihi ma akwai ta cikin aljannatan nan, tajriyani masu gudana. Akwai idanun ruwa masu sanyi masu daɗi da suke gudana a ina? Fihi ma a cikin aljannatai ɗin nan. Duk wanda ka so ka ɗiba ka sha. Inna lillahi, ba ɗaukewa mu, ba omo bai ɗaukewa. Ba irin nan duniya ba ne ga cewa omo ya zo. To aljanna babu wannan irin ruwan dutse ne. Irin suwan ɗin nan, ko yanzu suwan ruwan cikin marmara, to irin wannan ruwan ne na aljanna, kuma irin na aljanna ne. Allahu akbar. Fihi ma ainani tajriyani. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wanne ne daga ni'imomin ubangijin ku tukadibani kuke karyatawa? Fihi ma min kulli fakihatin zawjan, fihi ma zawjani, wato a cikin aljannatan nan guda biyu akwai zaujani, nau'o'a biyu, min kulli fakihatin, na kowane abin marmari. Akwai nau'i biyu, kala biyu na kowane irin abin marmari. An fahimci ma'ana nau'i biyu fit duniya, a nan duniya. Duk abin da ka sani nan duniya to akwai nau'in shi biyu a aljanna. Ko mene, duk abin da ka sani a nan duniya to akwai nau'in shi biyu, shine zaujani, nau'ani, akwai nau'i biyu. Ratubun, akwai danye, wa yabisun, da busasshe. Inda dino ne akwai danye, akwai danye, akwai busasshe. Har da biyu, har mangwaro akwai danye, kalar danyen daban, kalar busasshen daban, shine zaujani din, ratubun wa yabisun. Wal murru minhuma fi dunya, ɗacin da ake samu a ababen ga ɗanyayen abubuwa na nan duniya ne, shine ba mu shiri ya ce ai in karka ji an ce ɗanye a azami ɗaci ne, a nan duniya a da ɗaci, can lahira ko da yake ɗanye zaƙi gare shi bai da ɗaci. To shi ne ma'ana sai ya ce in ka ji ana maganar wato ɗaci ga ɗanyen abu fi duniya, a nan duniya ne. Kal hamdali, kamar kwattowa. Me ce kwattowa? Duma, duma ko guna shanu. Eh, guna shanu ba ɗaci gare ta ba, wannan ta cikin gona ɗin nan. To nan duniya kenan, amma ba lahira ba. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wanne ne daga ni'imomin ubangijin ku tukadzibani kuke karyatawa? Muttaki'ina.
متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كأنهن الياقوت والمرجان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم.
Ubangiji maɗaukin sarki ya ci gaba da cewa muttaki'ina, su ‘yan aljanna suna kishingide, suna kishingide. Ka ji in kaga mutum a kishingide hankalin shi kwance ko? Ko nan duniya kaga mutum a kishingide ba matsala wallahi, amma wallahi akwai matsala kishingida ba ta yi. To shi yasa Allah ya sifanta su da cewa muttaki'ina, wato suna kishingide. Allahu akbar. Suna kishingide su ‘yan aljanna, wato ala furushin, akan wasu kafet kafet, wasu shimfiɗu, bata'inuha, abin da a cikin shimfiɗun min istabraqin, irin watan atafan nan ce mai tsananin laushi, wanda in ka taka sai kawai ka tashi saboda laushi. To a bisa waɗannan shimfiɗu suke mai a cikin shingide minar dibaji, sannan na wata fata ta gold, jan gold shine fata waɗannan shimfiɗu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Watan ta gold. Wajen aljannatai ne, sannan da wasu ababen tsunka na 'ya'yan icen aljanna dani, ko wajen aljannatai ne, watan abin tsunka 'ya'yan icen aljannatun nan guda biyu kowanne danin kusa yake, ba sai an zaɓa ne ba. Nan ko a gidanka ne in wani ice ya yi tsawo sai ka zaɓa ne, ko ka mulmulo durau ka hau. To su wannan kana kishin gidan nan kawai zaka bi ka hannu ka ɗauko a nan kishin gidan. In kishin gida kake za su biyo ka a nan kishin gida ka ɗiba. In zanne kake daidai da hake zanne, in tsaye kake daidai da hake tsaye, haka suke. Shine wajen aljannatai ne da watan ababen ƴaƴan icen waɗannan aljannatai guda biyu ɗin nan danin makusanta ne, ƙaribun kusa suke, yanaluhul qa'imu wal qa'idu wal multaji'u, da na tsaye daidai da shi, na zaune ma daidai, in ma kwance kake daidai da kai, ba sai ka mutsa ba, a kwance sai ka ɗiba. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wanne ne daga ni'imomin ubangijin ku tukadibani kuke karyatawa, ya ku mutane da aljanu? Fihinna qasiratu tarfi, a cikin aljannatan nan guda biyu akwai ɗan mata qasiratu tarfi, waɗanda suke masu takaitaccen gani, masu takaitattun gani, wato qasiratul aini, idanuwansu sun takaitu ala azwajihinna, wato akan matayensu, mazajensu kai. Su ‘yan matan aljanna idanunsu bai kallon wani. An fahimci ma'ana? Ko kallo na zahiri ko kallo na ma'ana. Kallo na ma'ana, dunnan duniya in ba Allah ya tsare ba, in ba Allah ya kiyaye ba, to za ka isko matar mutum duk da take matar ce kuma suna zaune lafiya, amma wata rana tana ce, "Ai su wance sun dace, wani an mijinsu." Kaga idanunta haka yayi wani wani ke. To banda yan aljanna, su kan kasira su ƙarfe ne, ba su taba tunanin wani, ba su taba hangen wani ko a zuciyarsu. Allahu akbar. Sannan lam yadmithunna insun qablahum, wani mutum kamin mazajen su na aljanna din bai taba kusantar su ba. Gudare ne da ba su taba sanin wani ɗa namiji ba, ko mutum wala jannun ko aljani bai taba sanin su ba. Kai da Allah ya ba su, kai ne zaka fara sanin su ɗaya mata. Fa bi ayi ala'i, da wanne ne daga ni'imomin rabbi kuma ubangijin ku tukaddiba ne kuke karyatawa, ya ku mutane da aljannu? La bi shay'in min ni'amika rabbana nukadibu wa lakal hamd. Ka annahunna al-yaqutu, sannan a jikinsu, fatar jikinsu ka ce lu'alu'ai ne, fatar jikinsu yadda kasan gold, farin gold haka take kyalli. Wal marjan, wani gefe kuma yana ja ja yadda kasan jan tsakiya, haka jikinsu yake sheki. Ba ne mutum. Allahu akbar. Ka ce al-lu'lu'i, wato lu'lu'i ne bayadan gafari. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wanne ne daga ni'imomin ubangijinku tukadzibani kuke karyatawa? Yan uwa, waɗannan mata na aljanna, bayan da Allah subhanahu wataala ya sifanta su da irin nan cewa jikinsu ya da kasan diamond, ya da kasan gold, lu'ulu'u, Haka cikinsu yake. Bayan haka idanunsu dara-dara ne, inda farin fari kal, inda bakin bakin wulik. Sannan kuma abin da Imam Qurtubi ya kawo, ya ce ‘yan aljanna tana iya ta yi dress na kalan kaya 70, amma kowane dress ɗin sai ka gan shi. Wata kalar ba ta tare wata, sai ka ga yanzu ta maka dress ɗin kala 70 na kaya. To duk da kayan ta gansu kala 70, kuma za ka ga ƙaurinta. Ɓargo yana gudu ciki, yana yawo cikin ƙaurinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda kyau. Kuma in ka kalle ta, kuma in ka kalli ƴan matan aljanna da sai ka ga fuskarta a cikin fuskarka, fuskarka sai ka gani a cikin fuskarta saboda haske. Sai ka ga fuskarka a cikin fuskarta saboda kyalle. Sannan in ta yi atishawa, ƙanshi ne zai buge ka, sai ka ji kamar ka suma. Haka in ta yi atishawa, ƙanshi ne zai tashi. Ba duk shi ba, bari mu rufe da wannan ɗaya saboda yanayin lokaci. Al-Imam Sawi yake cewa ‘yan matan aljanna a cikin aljanna idan suka ji daɗi, Allah ya kawo musu mazajen su lafiya, za su zo ya akhudhu ba'dhunna bi aidi ba'd. Yadda ka san ‘yan matan dandali a da suna zuwa su heke fili, su yi da'ira ko wannan ta riƙa hannu wannan, wannan ta riƙa hannu wannan, suna ranga rawa, suna me, suna waƙe-waƙe. To haka ‘yan matan aljanna za su zagaye ƙasa ya suna maka waƙe-waƙe. Mu ɗan taɓa waƙar. Ko sai gobe? Alhamdulillah, sai gobe insha Allah. Sai mu ji waƙar da aljanna suna ka tsakiya kana su tsakiya suna rera waƙa. Abin da ba ka ta daidai Allah ya karɓa mana, wanda muka kuskure ya fi mana, zartar da mu daidai ba mu ikon gyarawa, al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam da alƙur'ani.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kara malam lafiya ba mu ikon amfani da abin da malam ya faɗi. Akwai saƙonni. Alhaji Gali Rufai Imam ya aiko da sadakar ₦1000, yana neman addu'a zuwa ga malam. Sai kuma neman taimako. Masallacin Juma'a na 'yan ɗariƙar Tijjaniya da ke Tsafe, wato Masjidu Imamu Ibrahim na Tsafe, suna neman taimako da gudunmawa ga 'yan uwa musulmi domin gina wannan masallaci. Da masu son ba da tasu gudunmawa ana iya tuntuɓar shugaban kwamitin masallacin a 08067063255 ko shugaban 'yan agaji a 08066012268 ko Malam Kasimu Tsafe a 08101427560.
Na farko Alhaji Gali da ya kawo sadaka da neman addu'a, muna roƙon Allah ya saka mishi da alkhairi, Allah ya sanya wannan sadaka a cikin ma'aunin shi na ƙwarai. Dukkanin abin da yake fata na alkhairi Allah ya tabbatar mishi, abin da yake tsoro Allah ya amintar da shi. Alfama Annabi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani, Allah ya ja kwanan mahaifa, Allah ya kara musu lafiya, shi kuma Allah ya yi albarka ga rayuwar shi da rayuwar iyalin shi. Ubangiji Allah ya biya bukatun shi, Allah ya tsare shi, alfama Annabi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani. Haka waɗannan ƴan uwa da suka rubuto takarda, babu shakka masallaci ne na Juma'a a garin Tsafe, musamman na ƴan uwa Tijjanawa, duk da yake masallaci na dukkan al'ummar musulmi ne, amma alhamdulillah Allah ya albarkace mu da samun ƙarin masallacin Juma'a. Kuma yanzu haka maganar da nake yi sun fara sallah a ciki. Juma'a da wadda daga ita aka shigo azumi suka buɗe masallaci suka fara sallah, amma an rufin masallacin tsakanin rafta da kwano ba irin yadda ya dace ba. To suna jin tsoron iskan damina, ga damina ta zo, kada a yi wani iska mai ƙarfi ya kware musu wannan rafta da kwano din. Sannan ba a yi filasta ba a masallacin, ba a yi fulo ba. Shi ne suke neman taimako ga al'ummar musulmi. Duk wanda ya ji wannan sauti yana da ƙudurin yin sadakatin jariya, masallaci ne da za a yi zikirin Allah, a yi sallah, a yi karatun Alkur'ani, a yi sauran ibadu. Ƙofa buɗe take, kuma an ambata lambobin da za a tuntuɓa, sai a tuntuɓi waɗannan lambobi domin kai gudunmuwa. Idan kuɗi mutum zai kai fa ni'ima, in kayan aiki zai kai fa ni'ima, ko da buhun siminti mutum ya kai alhamdulillah, ko ya kai timba ake cewa ta katako, ko duk da abin da Allah ya wuri, in ma kuma zuwa zai ya ga wurin ya gyara musu gaba ɗaya, to ana kira Allah ya karɓa alfama Annabi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani.
Iyalan gidan Alhaji Sani Mai Blouse sun aiko da sadakar kayan sanyi, suna neman addu'a.
To Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya yawa Alai Sani a makwancin shi da suka kawo kayan sanyi, Allah ya sanya mishi a makwancin shi, Allah ya kai gafara da rahama da jin kai a makwancin Alai Sani, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna mu kuma mu baki ɗaya, alfama Annabi sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani, su kuma Allah ya ƙara yalwata musu arzikin su.
Sai tambayoyi. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya taimaki malam, Allah ya kara malam lafiya da kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don Allah malam, menene cikakken tarihin Shehul Umar Futi? A ina ne yayi jihadi? Wassalamu alaikum.
Shehu Umar Futi, ainihin Alfuti, watan bahilla ce ne na Futa Toro, bahilla ce ne a ƙasar Mali ya yi rayuwa, kuma a can ya yi jihadi. Kuma Shehu Umar Futi ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, sannan kuma surukin Shehu Usman ɗan Fodiyo ne, kuma shi ne ya rubuta Rimahu, wannan sharhin Jawahirul Ma'ani, Shehu Umar Futi. Wannan a taƙaice kenan. A ƙasar Mali ya yi rayuwa, can ne ya yi jihadi, ya yi jihadi irin jihadi shi Usman ɗan Fodiyo, kuma kamar lokaci ɗaya suka da Shehu ɗan Fodiyo, duk da shi ya auri ɗayan ma Shehu Muhammadu Bello ne, ɗan Shehu Usman ɗan Fodiyo, da shi suka yi sarakuta. Amma dai waliyin Allah ne ƙasaitacce, kuma mujahidi ne, ya yi jihadi na ɗaukar kalmar Allah, ya yaƙi kafirai jihadi na takobi, ina da shi Usman ɗan Fodiyo ya yi jihadi. Kuma a ƙasar Mali yake, kuma Bafulatani ne ɗan Futa Toro, shi aka ce Alfuti, ma'ana Futa Toro kenan a gani. To shi a takaicen tarihi Umar Futi kenan.
Wannan ta ce, assalamu alaikum malam, da Allah malam, menene hukuncin wanda jini ya wuce kwanakin da ya kamata ya mata dalilin yin allurar planning? Ya za ta yi kuma ga azumi a watan Ramadan?
Eh, wata abin da aka ce, idan jini ya zarce ma mace mai jini ta wuce yadda ta saba, kwana 3 za ta rinka ƙara. Ta saba kwana 3 misali, to da ya kwana 3 sai bai ɗauke ba, to sai ta ƙara wasu kwana 3. In bai ɗauke ba, ta sake ƙara wasu kwana 3. In bai ɗauke ba, har a cika kwana 15. Amma in ya wuce kwana 15, ya tashi daga jinin al'ada ya koma jinin larura, za ka sai ta ga likita. Shi yasa Shehu Yayan Qurtubi yake cewa wa in yazid shay'un ala takmilati fa dhaka irqun hadithun min illati. Yace lil haid iddatun min al-layali khamsun wa ashrun muntaha al-kamali. Wato mata masu al'ada iyakar kirgar su 25, 5 da 10, kwana 15 shine iyakar gudun jinin haila, ya ta zuwa har kwana 15. Ya ce wa in yazid shay'un ala takmilati, in wani abu ya karu akan kwana 15, ya ce to fa za ka irko, wannan jini ne hadisun da ya faru min illatin na ciwo, sai ta je daga likita. Don haka in wannan alluran ne ta bata reaction, in ya wuce kwana 15 za ta ci gaba da azumi. A ji da kyau, duk jinin al'ada ya wuce kwana 15, daga sanda ya yi kwana 15 ɗin nan za ta ci gaba da azumi, ko ya ɗauke ko bai ɗauke ba, ta ga likita, ba jinin al'ada ba ne ba. Kwana 3 za ta riƙa ƙarawa. Amma in kwana 13 take yi sai ya zarce, to kwana 2 za ta ƙara. An fahimci ma'ana? Don ya cika 15. In sati 2 take kwana 14, in ya wuce kwana 1 za ta ƙara. Duk dai sanda ya wuce kwana 15 ba jinin al'ada ba ne ba, jinin ciwo ne, ta ga likita kuma ta yi azuminta, ta yi sallah, ta yi azuminta, sannan ta ga likita a nemi maganin ɗaya da jini. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Babban bako Malam Bello Abubakar, Allah ya saka da alkhairi, ya kawo turare kamar yadda shi wannan ɗan uwana wajen Nasir M Nasir. To wani bawan Allah da ya kawo turare, Ubangiji Allah ya karɓa mishi, Allah ya bashi turaren aljanna, ya ba Malam Bello Abubakar, ya ba mu gabaki da alfahmu Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.